Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Misozo. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Zo mu ɗauki hoto. Hafiz ya riƙe waya yana mai saita kyamara saitin su. Habib ya ɗago yana murmushi. Hafiz ya ɗauke su selfie, ba kaɗan ba sun yi kyau. Idan ba sanin su kai ba sai ka rantse da Allah mutum ɗaya ne. Sai ka kula sosai za ka gane su biyu ne saboda yanayin kalar fatar Hafiz ta fi ta Habib haske. Mun yi kyau. Tura min ta WhatsApp. Thanks. Jerawa suka yi suka fita falon baki ɗaya. Alhaji Saifuddin da Hajiya Ziyada na zaune, su ma sun shirya. A'a, biyu kyautar Allah, tubarkallah. ‘Ya'yan albarka, Habibullah da Hafizullah, Allah ya raya mana ku, mu ga aurenku. Murmushi suka yi baki ɗayansu, ku zo ku zauna da babanku, na ɗau hotonku gaskiya, to anti. Zama suka yi a gefe da gefen Alhaji Saifuddin, suka sanya shi a tsakiya dukkaninsu. Kowanne ya yi murmushi ba kaɗan ba, suka ƙara wa hoton armashi. Tubarkallah, kun yi kyau sosai, ungo Basma, ɗauke mu da su. Hajiya Ziyada ta zauna aka ɗauki hoton gaba ɗaya har ita. Su uku da su, sannan suka yi su biyu, sannan suka yi ita da Hafiz. Mu je ko? Kada mu yi dare. Alhaji Saifuddin ya faɗa yana mai yin gaba, suka bi masa a baya. Alhaji Saifuddin ya faɗa yana mai yin gaba, suka bi mishi a baya. Wata zungureriyar jeep suka shiga, direba ne mai tuƙawa. Can baya Hafiz ne da Habib. Kujerar tsakiya kuma Basma da Bushra, sai ta ƙarshe kuma Alhaji Saifuddin ne da Hajiya Ziyada. An tila kaya a boot wanda za su kai tsaraba da kayan su Hafiz. Direba ya ja suka ɗau hanyar Katsina. Cikin haka wayar Habib ta fara ƙara, Dalal ce ke kiransa. Ɗazun ya mata seven missed call, bata kusa da wayar, shine ta kira shi bayan ta gani. Sarauniya ta ya saving sunan Dalal da shi. Hafiz ya yi murmushi bayan ya gano mai kiran Habib ɗin. Ka ɗau wayar ka mana, ya faɗa a hankali yana dariya. Ko ‘yar tawa ce ake kunyar ɗauka? Anti Ziyada ta ce da Habib tana dariya. Sosa ƙeyarsa yana mai tura hularsa gaba, ɗauka ya bayan ya rage volume ɗin wayar. Hello? Na'am. I, ɗazun ina hanya, I will call you back, ya ƙarasa faɗa yana katse wayar baki ɗaya. Har ka gama, Habib? I anti, a wajen aiki ne. Sarauniya ta ɗin? Hafiz ya faɗa yana tsokanar Habib. A'a, da kyau Habibullah, ni ka burge ni. Su wa'e kuwa an kasa tsaye da guda ɗaya, ina ga nemo masa zan gaskiya. Shi dai Alhaji Saifuddin murmushi kawai yake yana jiyo su. Gaskiya kam anti, sai kin yi da gaske. Kai dai bari Habib. Ka ga yadda ake aiko masa da love letters kuwa tun yana digiri? Har 'ya'yan ƙawaye na son sa suke yi, shi ko ko kallon su baya yi. Ni kuwa Hafiz, ina Nadiya da ta karɓi lambar ka? Saboda na ga ta min magana a WhatsApp jiya. Tana ta gaishe ku. Ma, wace ce Nadiya? Tab, iko sai mai mana ruwa Rabbana. Yanzu Nadiyan ka manta? Nadiyan da muka sauka a gidansa a Abuja? Oh, ya ce a hankali yana ci gaba da game ɗin da yake a waya. Ba oh ba, kana nufin ba kai saving number ta ba, na manta. Anti, kin gan shi, game yake bugawa. Ai aikin kenan kullum. Karatu, game, bacci ko research. Ni anya ma ba za ka ci gaba da ganin therapist a nan ba? Habib ya shiga dariya har da ƙyalƙyalawa. Hafiz ya yi shiru. Hafiz ya yi shiru yana mai ci gaba da danna wayarsa. To lallai ka amsa mata a WhatsApp. Ka ji dai na gaya maka. Dan ba zuba ido zan yi na yi ta ganin ka ba. Me za ka jira bayan ka gama karatu? Ko kuwa yaya? Ko kuwa yaya? Alhaji Saifuddin ya yi dariya kafin ya ce, wannan ɗan naki ai sai ke Ziyada. Ai kuwa yaya zan san abin yi. Bari dai mu gama kintsa komai, zan baka lokaci.
Shi dai Hafiz baya cewa komai sai ma kwantar da kansa da yayi a jikin kujera yana lumshe idanu. Su kuma su Hajiya Ziyada suka ci gaba da hirarsu. Lokaci zuwa lokaci Habib kan sa musu baki yana can WhatsApp yana bawa Dalal haƙurin yana kan hanya ne za su je wajen mahaifiyarsu Sandamu. Tun tashin asuba ba su koma ba, lallen da Tsahare ta yi wa Hajiya Maimuna ba kaɗan ba ya yi kamu saboda kwana ta yi da shi. Gashin kan nan an wanke shi tas an yarfe shi da ƙananan kitso. Hadizalo ta ja ta gidan Innayo mai gyaran jiki ta siyo kayan gyaran jiki ta gyara Hajiya Maimunatu wanda da ƙyar ta yarda aka mata. Sabuwar atamfar da Malam Bala ya ɗinko mata samfurin doguwar riga ta saka kalar ja da baƙi ta yafa wadataccen mayafin da baƙi. Bayan Hadizalo ta shafa mata hoda da ‘yar jagira ta feshe ta da turare, kai da ka ganta ka san tabbas wannan jinin su Hafiz ce. Duba da yanayin fatar ta da kyawunta suka ɗauko. Duk kuwa da shi ɗin ma Alhaji Saifuddin ɗin ba baya ba wajen kyawu. An dama fura, an soya kaji, an yi lafiyayyiyar shinkafa da jar miyar da ta sha naman kasuwa. Ga lemuka da ruwa an sanya su a coolers da ƙanƙarori a kansu. Wadatacciyar tabarma aka shimfiɗa a farfajiyar gidan. Hadizalo ta kawo kafet ɗin da ta siyo na zancenta. Ta siyo na zancenta ta ƙara sanya shi a gefe ko'ina a tsaftace. An sassoka turaren tsinke a jikin bango. Adda, kin ga yadda kika yi kyau? Wayyo Allah. Hadizalo ta shiga ruruta kyawun da Hajiya Maimunatu ta yi. Godiya nake Hadiza. Sarkin surutu tashi ki kirawo Tsahare daga siyo buta tun ɗazun shine bata dawo ba. Gwaggo ta duba Hadizalo tana mitar rashin dawowar Tsahare da wuri. Bara na je idan kin bibiya tana can tana siyan faɗa. Allah ya kyauta. Ficewa ta bayan ta zura hijabinta tana tafe tana waige-waigen inda za ta hango Tsahare can ta hange ta a ƙofar gidan mai unguwa. Tana bin layin sadakar kunu. Kai Allah shi kyauta miki Tsahare. Aiken ki Gwaggo tai shine kike bin layin sadakar kunu? Tukunna ma ina butar? Tsahare ta fito daga layin karɓar sadakar tana cizon yatsa. Menene Hadizalo? Da kin yi shiru da bakinki, da raba shi biyu za mu yi ni da ke. Muna cin abinci muna korawa da shi. Da zafinsa. Hadizalo ta ja tsaki tana ƙudunduno a shari'a ta sauke wa kunun da layin da Tsaharen ke bi. An dai ji kunya wallahi. Wuce mu je ni mu siyo butar tare. Tare Gwaggo ta aike mu amma ni har na manta na fita na dawo shine tun ɗazun baki dawo baki. Sai warin rana kike. Ta ƙarasa faɗa tana zabga mata harara. Da ke a girma ta girme mata amma ƙawarta ce sosai kafin Malam Balan ya aure ta. Tafiya suka yi a jere, Tsahare na ta waiwayen layin karɓar kunun tana cizar yatsanta. Takaici ya hana wa karɓar da Hadizalo ta mata ji take kamar tamkar ta janyo ta ta lakaɗa mata na jaki. ‘Yar kasuwa suka isa suka siyo babbar buta suka koma gida aka ɗauraye sauran butocin duk aka zuba ruwa a ciki. Tsahare ta shiga banɗaki ta yi wanka ta shirya. Habu shi ma cikin ‘yan kayansa sannan dukkaninsu suka ci gaba da zaman jiran tarbar baƙin Kano. Direba ne ya ƙarasa fakin a ƙofar gidan Hajiya Maimunatu. Tunda motar ta tsaya gaban da ya shiga bugawa tamkar zai faɗo. Hafiz ya sauko daga cikin motar yana rintse idanunsa saboda yanayin yadda rana take ta ƙwalle su. Habib da ke gefe yana recording ɗin komai ta waya saboda tarihi. Ya goge hawayensa lokacin da ya tuno zuwansa na ƙarshe da ya hango mahaifiyar tasa a kan bola. Tana jan gashinta kamar za ta tsinke shi. Ta yi matashin kai da wani buhu da ke hamamin wari a kan bolar. A hankali ya goge hawayen nasa gudun kar tagon nasa mai raunin zuciya ya gano shi. Yawwa mu je ko? Malam shiga da kayan ko? Kai Habib ku taya shi shiga da wasu. Alhaji Saifuddin ya dibi direbansa da su Habib yana nuna musu kayan da suka danganci su tufafi da kayan masarufi. Tun da Hajiya Maimunatu ta ji alamun sallamar su ta shige ɗaki da sauri tana goge hawayen da ya kece mata lokaci ɗaya. Gwaggo Haure ta miƙe da ke tana tarbar su, aka masu Malam Bala da ya musu iso. Su Tsahare da Hadizalo kowanne ya shiga yi musu lale marhaban. Gaishe-gaishe aka shiga yi su Gwaggo sun ruɗe da ganin ‘yan biyu waje ɗaya bayan shekarun da aka ɗiba. Kowanne cikinsu ya kasa nuna wane ne Hafiz ko Habib. Su dai su Habib sai juye-juye suke suna neman ta inda za su hango mahaifiyar tasu.
Alhaji Saifuddin ne ya fara cin karo da ita tana shekara 18 suka yi aure, sun je hajji sun dawo, wata 9 da aurensu ta haihu. Tun daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba sai bayan wasu shekaru 28 ɗin. Daidai shekarun 'yan biyun nata, gaba ɗaya dai shekarun 46, amma kai ka rantse da Allah bata fi shekaru 30 ba saboda yanayin yadda jikinta yake. Ga kyawunta da bai tafi ba. Za ka kwakuso rantsuwa ka ce yayarsu ce ba mahaifiyarsu ba. Shagala Alhaji Saifuddin ya yi da kallonta, wani ƙaunarta ya ji tana ƙara taso masa, soyayyar da yake mata ta dace ta dawo sabuwa. Lokaci ɗaya hawaye suka wanke masa fuska. Ganin Maimunatinsa abar ƙaunarsa yau ita ce take kallonsa yake kallonta. Ta samu lafiya. Baki na rawa da alama ya manta gaban suwa yake. Ya ce sunan da yake gaya mata tun da suna saurayi da budurwa har zuwa aurensu da shi ya samu kansa da kiranta. Maimunatu na, Maimunatu na ke ce? Ai sai a sannan su Hafiz suka san ta zo. Juyawa suka yi gaba ɗaya suna binta da kallo, musamman Hafiz da bai ƙara sanya ta a idanunsa ba tun yana ɗan ƙanƙani a zanin goyo. Mamma, mu ce miki mamma? Habib ya faɗa yana kuka sosai. Shi kuwa Hafiz dafe saitin zuciyarsa yayi yana kuka a hankali. Mamma, mamma ke ce a gabana? Habib ita ce. Hafiz ya ƙarasa tambayar Habib yana kuka. Da sauri suka ƙarasa suka rungume ta, kuka take sosai tana rungumo su ita ma. Kowa na wajen sai da ya matse hawaye domin ba kaɗan ba sai ka ji tausayinsu. A ce mahaifiya ba ta san ɗumin 'ya'yanta ba, ba ta san girmansu ba. Yayansu da komai nasu ba tun suna zanin goyo sai bayan sun tasa sun zama samari 'yan shekaru 28. 'Ya'yan a ce suna wajen masu riƙe su. Gwara ma Habib yakan zuwa ɓoye yana kallonta tana hauka. Hafiz kuwa yana wata ƙasar saboda yanayin ciwonsa. Aka hana shi sanin komi game da ita. Bai san kamar ta ba ya take da komai nata sai bayan shekaru 28. Shi ya sa Habib ya janye ya bar su suna rungume da juna gaba ɗaya, kowa sai tausayin Hafiz ya sake kama shi. Mamma, shi ne Hafizullah da ke wajen Anty Ziyada, ni kuma ni ne Habibullah da ke wajen Umma Hajiya Binta. Na shaida ku Habib, na shaida kowannen cikinku, Allah ya yi muku albarka, Allah ya albarkaci komai naku. Mariƙanku, Allah ya saka musu da alkhairi, ku yafe ni, ku yafe mini ‘yan albarka. Baki mana komai ba, Allah ya baki lafiya mai ɗorewa mamma. Amin. Hafiz kuwa gaba ɗaya ya ma kasa iya cewa komai, kuma ya ƙi cika ta daga rungumar da ya yi. Wata sabuwar ƙauna ce ta daban ya ji tana sake kama shi, hawaye yake sosai yana sake damƙe ta, tamkar za a ƙwace masa ita. Da ƙyar Hajiya Maimunatu ta zauna, Hafiz na kuma rungume da ita. Yana hawaye. Habib ya murmushi yana kallon su cike da ƙauna domin kowanne ya samu kansa cikin yanayin Hafiz, abin da zai yi kenan. A iye Habib, Hafiz da gaske so yake ya ƙwace maka fada a wajen mamma. Ko ka ci girman? Hajiya Ziyada ta faɗa tana murmushi, anti rabu da shi na ci girman. Ke san ‘yan auta haka suke, ko ina sai sun nuna halin. Aka saka dariya gaba ɗaya, shi dai Hafiz daga haka ba sai ya nemi cinyar Hajiya Maimunatu ya ɗora kansa ba. Ya rungume ta da hannayensa biyu, kankace mai tuni wani daddaɗan bacci ya ɗauke shi. Shi da kusan kullum sai ya sha maganin bacci, amma yau ɗumin uwa ya sa shi bacci. Habib na ganin haka shi ma ya kwantar da kansa a jikin Hajiya Maimunatu yana turo baki gaba, ni ma na ƙi wayan. Amma gaskiya ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba, ba wani auta. Ita dai Hajiya Maimunatu dariya kawai take tana goge hawayen fuskarta. Sabuwar gaisuwa aka sake yi, Alhaji Saifuddin ya kasa ɗauke idonsa akan Maimunatu. Jinta yake yi kamar wadda ya fara haɗuwa da ita. Abinci aka kakkawo musu, Habib ya matsa yana kwasar girki. Hafiz, Hafiz tashi ka ci abinci. Hajiya Maimunatu ta ce da shi a hankali tana mai shafa masa gashin kansa, na ƙoshi. Ya faɗa yana gyara kwanciyarsa. Ya ci abinci ne? Ta tambayi Habib da ke yagar tsokar naman kaza. Mamma haka yake wannan. Shi da abinci sun yi hannun riga. Tashi ka ci abinci ka ji yaron kirki. Buɗe idanunsa ya miƙar da kansa yana kallon ta tamkar ya haɗiye ta, yau ga shi ga mahaifiyarsa. Zuba masa ta yi a plate ta saka cokali, zo ka ci ko na baka. Lallai ma. Anti kin ga Habib ya faɗa tamkar zai yi kuka.
Ya zabga wa Hafiz harara yana mai ci gaba da danna lomar abincinsa. Hajiya Ziyada ta shiga zuga Habib tana dariya. Shi kuwa Hafiz ranar har daɗa abinci ya yi saboda Hajiya Maimunatu ce take bashi. Naman ma sai ta cire ƙashin sannan take bashi tsokar, yana ci tana bashi ruwa ya sha. A haka ya cinye tas, ya sake mai da kansa ya ci gaba da bacci a cinyarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.